الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على محجة بيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana yau 8 ga watan Zulqa'ada, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1441, wanda ya zo daidai da 26 ga watan 29, afwan, ga watan 6 2020 kalanda na Grigori. A bayan haka, mun gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Yau insha Allah ga tsarin yadda za mu yi karatun ko. Na farko, godiya ga Allah wanda muka gabatar, wato a wannan na magana na farko kenan. Bayan ya haɗa mu, ya sake haɗa mu, ya sake haɗa fuskokinmu bayan watanni masu yawa, wata mai albarka, ga shi abin da ya faru ya faru. To muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yaye mana. Abu na biyu, maimakon karatun Nurul Albab, yau za mu yi darasi mai taken Innamal Corona, insha Allah. Abu na uku, shin akwai corona? Abu na wato abin nan na gaba, kaɗan daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karantar da mu cewa zai jarrabe mu. Sannan nukta na gaba, sannan wasu daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da abin da ya shafi wato annoba. Sannan abin da muka fahimta akan wannan jarrabawa ta corona da artificial corona, man-made corona, la'alla da natural corona. Abinda muka fahimta yana daga ciki hanya da wasu suka mai da shi na cin dukiyan al'umma ta amfani da suna cutan corona. Abu na gaba, nukta na gaba, raunin imani da wasu mu suka fuskanta har ma ya shafi wato wasu daga cikin shugabanni. Sannan kuma abu nukta na gaba, me zai hana a yaƙi ta'addanci? Misali Boko Haram, fyaɗe, bandit da ake kira ko banditry ko irin kisan mutane da ake yi Katsina, Sokoto da sauransu. Sannan kuma kidnappers, masu garkuwa da mutane. Ma'ana yadda aka yi wa corona, artificial corona da kuma unartificial, yadda aka yaƙe ta, me zai hana a yaƙi sauran matsalolin da muke da su ta hanyar da aka bi? Nukta na gaba, ashe Allah ya bar kowa ne yake abun da ya ga dama. Allah ya bar mu muke yin abun da wato muke so. Sannan wannan cuta ƙarama ce daga cikin rundunonin Allah.
Ba wanda ya san rundunonin Allah Tabaraka wa ta'ala sai shi. Haka Allah ya ce mana wa ma ya'lamu.
وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. كلا والقمر والليل إذ أدبر.
Yayi daga nan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Ba wanda ya san runduna na Allah in ba shi ba. Allah yana da rundunoni da yawa wanda ya ga dama zai halaka al'umma da su. Daga cikin al'ummomi da suka shuɗe akwai waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su ta hanyar dulmuyar da su, ta hanyar kama su wato da ƙasa, wato an umarci ƙasa ya kama wasu. Amma ƙarshen aya Allah ya ce bai zalunce mu ba. An gane mu muka zalunci kawunanmu. Ko za ka iya kawo aya?
فكلا أخذنا بذنبه.
Na'am.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا. وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Yanzu duk wannan Ƙur'ani daɗin nan fa wai corona ta hana mu. Allah ka arzuta mu da Ƙur'ani da ‘ya'yanmu gaba ɗaya.
Amin ya Allah.
Allah ya ce fa kullan akhaznahu bi zambihi. Kowane ɗaya daga cikin ku Allah ya ce mun kama shi da zunubin shi. Kowane ɗaya daga cikin ku Allah ya ce ya kama shi da zunubin shi. Allah yana kama mu ne da zunubanmu. Ka bar hangen wani, ka manta da kanka, ka fara daga kanka tukunna. Shine Allah ya ce ya kama su da zunubansu da sabonsu da ta'addancin da suka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya lissafta mana irin yadda ya halakar da wasu. Na farko ya ce me? To, daga cikinsu akwai man arsalna alaihim ko alaihi hasiba. Akwai wanda muka tura masa iska mai tsanani kawai ya halakar da su. Akwai waɗanda Allah ya tura musu iska kwana 7, kwanaki 7, iskar nan ya daddatse su ya mai da su wato kamar kututturen dabino. Kawo aya.
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Na'am. Na'am.
فهل ترى لهم من باقية؟
Gaya mana su wane ne mutanen tukunna.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Su Adawa da Samudawa su wane ne aka halaka su da iska?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة.
Ko kuna so ko ba kwa so, ko da corona ko ba corona, alhaqatu malhaqa. Shi yasa mun bata ba mu tsoro ba. Ko ba haka ba ne? Yawwa, na'am.
وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Na'am.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Yayi daga nan. Wannan digital ne amma na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah maɗaukaki ya raba mana Adawa da Samudawa. Samudawa an halaka su da me? Tsagiya, tsawa. Wannan yana ƙara fassara mana ayar da muka karanta da farko, fa kullan akhaznahu bi zambihi. Wasu da tsawa aka halakar da su. Sannan Samudawa kuma fa da me? Da iska. Kwanaki 7. To wannan daga cikin rundunonin Allah kenan. Akwai waɗanda wato abin nan ƙasa ne ya kama su, Allah ya ba da umarni kawai ƙasa kama shi. Shine wa? Ƙaruna. Allah ya halakar da shi da wannan. To rundunonin Allah suna da yawa. Da haka in ka so corona, in ka so corolla, in ka so COVID-19, in ka so COVID-419, in ka so COVID 2020, ko ma menene, kasancewa yana daga cikin rundunonin Allah, kaɗan ne daga cikin rundunonin Allah. Cutar da ba a gani ta sai an yi amfani da madubi da zai jawo nesa zuwa kusa. Amma kuma gashi ta shiga ta taɓa imanin wasu, har ya kai ga in ka zo masallaci ce to min maɓai julurde min jaɓta kimaare. Za mu kulle masallacin nan mu ƙwace kiɗin. Allah ka gafarta mana. To kusan cewa akwai rundunonin Allah kamar yadda muka ambata ko? Sannan nukɗa na ƙarshe, menene mafita? Menene wato mafita? Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya. Allah ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon bijire masa. Godiya ta ɓangare na biyu, alhamdulillahi allazi khalaqa corona. Ko Allah bai kai mu gode masa ba da ya halicci corona? Ko da a laboratory aka yi, da yardan wa? Allah. Ko da a laboratory aka hada don abin da aka hada, in ma ya tabbata hakan, amma duka da me? Da yardan Allah. Sinadaran da aka hada, in ma haka ɗin ne, na Allah ne. Sannan kuma sai Allah ya yarda zai tasiri. Sai Allah ya yarda zai tasiri. Shi yasa muka ce alhamdulillahi allazi khalaqa corona wa ja'alahu sababan li dha'fi imani ba'd an-nas. Sannan ya sanya corona ya zama sanadi na raunin imanin wasu. Wani ya samu matsala da imaninsa har abada, sai Allah ya fitar da shi. Wani ya riga an rugurguza imaninsa tuni da wannan cutar, kuma an yi achieving abin da ake so a yi achieving. Ina fata an gane. Da haka ya zanto imanin wasu ya yi rauni, suka manta da Allah. Ba sa tunanin cewa sai Allah ya yarda wannan abun zai tasiri. Ba sa tunanin cewa wato akwai wasu cututtuka ma na daban wanda suka fi me, suka fi wannan cutar abin nan tsanani, ko babu? Babu cututtuka? Yanzu ko kisa da aka yi ake a Katsina, Sokoto, Zamfara, ina ne, ina ne, in kai lissafin mutanen da aka kashe, a dare ɗaya za a shiga gari a ce an yanka mutum 100. A dare ɗaya za a shiga, duk wanda aka samu, hatta jariri, yara, dattijai, kowa ya sha bindiga. A yi sallan mutum 100 a lokaci ɗaya, a yi sallan mutum 50 a lokaci ɗaya, amma duk wannan ba hankalin mutane, gidajen yada labaru, su wane ne, social media, su wane ne, ba za a yayata wannan ba, sai aka kawo aka kurara muku wato abin nan corona, aka jefa muku tsoro, saboda ta hanyar me? Media bombardment, ta hanyar me? Kafafen yada labaru. Amma idan ka yi lissafi mutanen da aka ce corona ya kashe da wanda ke kashewa, wanda mu ba za mu ba da shaidan haka ba, da ban ga a TV ba. An taɓa nuna maka wanda ya kashe? Ku gane, ba wai babu cutar ba ce, akwai cutar, ba wai babu ba, akwai. Amma ku fahimci wani abu, Cutan nan 95 ko 8 cikin abin da ake faɗi ƙarya ne. Gaskiyan al'amarin kaɗan ne. Gaskiyan al'amarin wato kaɗan ne. Ƙasashen waje dai kuna gani suna nuna mutanen da cutan ya kama, suna nuna mutanen da cutan ya kashe, har suna nuna muku wato inda ake binne waɗanda cutan ya kashe. Kai kuma gaya mini a ina ka taɓa gani? Amma wai ka ce wai dole in yarda don an faɗa a rediyo. To rediyo Ƙur'ani ne? Maƙaryata nawa suke shigan gidajen rediyo suke ƙarya? Ba iyaka. Mi nani ha BBC, Voice of America, IRF, France ko? Mi nani ha banni. Da haka baka isa ka ce kai ba haka ba ne ba, ko ka ce akwai ƙarya a ciki. Su suna nunawa, amma mu kam babu, sai dai a gaya muku kawai a ɓoye, kuma a ce wai dole ka yarda. Ji dai in na ga dama dole ne, jin ma, ko ba haka ba ne? Bare kuma me? Bare yarda. An gane? Allah maɗaukaki ya shiryar da mu. Kamar ruwan sama ko? To, da haka za ka ji in ka ga dama za ka ji. Amma kuma in ma za ka tilasta a ji ɗin, ba za ka tilasta a karɓa ba. Yau a ce maka mutum 100, gobe a ce maka zero corona, bayan kwana 3 a ce three corona, bayan wane ne a ce mutum 23. Wai ina kuke samun mutane nan? Wallahi har ma in ɗan uwanka yana da asma, shi yasa akwai ayan da zai nemo mana innamal corona wal asma, wal duk zaka kawo. Duk zaka kawo. Mutum ya je kan asma ba ya kashe mutum, sai a ce maka kaza. Wani ɗan uwanmu yake gaya mini akan cewa kan hanya suna tafiya, 'yan sanda suka tare su, suka ce idan ba ku ba mu cin hanci ba, idan ba ku ba mu abun goro ba, gaba ɗaya za mu ce kuna da corona, ku shiga quarantine kwana 14. Haka suke wa mutane akan hanya. Haka suke wa mutane akan hanya. Kawai kowa an dakuma masa takunkumi, kai ka ce wani kura, ana wasa da kura. Abinda masana suka ce za a iya amfani da shi, malamai suka ce in bai saɓa wa shari'a ba, ba laifi ba ne. Amma dai shi yasa muka ce wasu imanin su ya rauni saboda wannan, dan suna gani wannan ɗin shine zai hana me? Zai hana wannan ɗin ya kama su. Alhali baka ga wannan abun ya kama. In kana mura ya zama baka isa ka fita ka shiga cikin abokananka ba. In kana tari baka isa ba. Atishawa da ka fara ji sai dai ka tsallaka kwalta ka je ka yi. Saboda kana atishawa cikin mutane ka zama kamar faɗi a watse. Za ka ga wannan ya yi haka, wannan ya yi haka, wai saboda a fara cewa noy kam famayon ba. Duba yadda aka mai da mutane. To amma gashi wayanda ake kashewa Zamfara, Zaria, Katsina, ina ne, ina ne, ina ne, gashi zahiri kana gani. Zahiri kana gani. Amma duk wani gidan rediyo in ka buɗe, rediyon international, rediyon national, rediyon state, in ma kuna da local government, ka san a local government ma kuna da rediyo ai. Akwai rediyo na jini wanda ya fi ABC, wani ya fi ABC, ya fi FM Gotel, wani surutunsa ya haɗe gidajen rediyoyin nan gaba ɗaya da muke da su zuba. Yadda ka san carbinka ya tsinke, haka yake, ba birki, ba kuma ba punctuation marks, gaba ɗaya babu su. Haka wani yake. Allah ka gafarta mana. To amma wa ammal lazina amanu fazadatum imanan, waɗanda suka yi imani, wannan cutan ƙara musu imani yayi. Ƙara musu imani yayi. Duk mutumin da yake karanta Alƙur'ani, kamar yadda Dr. Sani ya faɗa, hafizahullahu, wanda ke karanta Ƙur'ani, yake aiki da Ƙur'ani, yake mu'amalantar sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wannan ba abun da zai tayar maka hankali a ciki.
Idan hankalinka ya tashi, to ka bincika yadda kake mu'amalantan wato Qur'ani. Da mun ji tsoron Allah yadda aka ji tsoron corona, da yanzu kowa yana firewa a sun da fiffike, ka zama mala'ika. Tsaban tsoron Allah. Inda yadda aka ji tsoron abin nan. Ba shi ya kai ga masallatai aka rufe ba, za mu zo gurin ai koyaya. Aka wulaƙanta Allah. Aka ci mutuncin sunnoni. To, ko aka so dai dama kuma min warti man ni fahin. Asa wani zai ce yawwa, Ramadan da ya wuce mun huta. Amma Allah ya taimake su wallahi, da mun yi karatun nan kam za su ji abin da ba su so. Sai dai matsala suna editing. Duk inda muka taba su za ka ga an cire. Duk inda aka taba su za ka ga an cire. To amma kuma alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Don alaramma ma har wata ta yi booking. Sai alaramma ma daga son wani na koyo da. Allah ya sa madam ɗinka ba ta ji. Wa ammal lazina amanu fazadatum imanan wa hum yastabshirun. Wanda ya imani, imani shi kam ya karu da shi saboda ya ƙara sanin Allah. Ku duba Allah. Wai corona kawai ko corolla ko yaya, duk duniya sai aka koma zero level na sabawa Allah. Duk wani shaidani ya bari. Gidan giya an rufe, gidan mata an rufe, wai ba a so a ce gidan karuwai ko? To gidan baki ya sa suka haka aka fi so, sare hoɓɓe. E ciye hoɓɓe, ta biye su. Ko ba rufe ba? Hatta ƙasashen manya-manyan ƙasashen kafirci, saba wa Allah an bari, an tsaya. Wai kowa yanzu yana tsoro kada ya je, akwai tendency na kaza zai iya kamuwa, bai social, wai social distance. To mu tun kamun kusan social distance, ai an karantar da mu. Manzo Allah ya karantar da mu social distance. Shi yasa ya ce idan ka ci tafarnuwa ko wani abu makamancin haka, in ka kama ka zo masallaci. In ka zo kar ka shiga cikin mutane, saboda za ka cutar da wani. Hatta social distance ba tsakaninka da ɗan adam ba ma, har mala'ika, sai annabi ya ce ai mala'iku ma ba sa son wari. Da ka kar ka cutar da su. Wai kawai wani ya zo da ɗan ƙaramin karatun shi ko turancin shi, social distance. A'a. Amma alhamdulillah yanzu ba buɗe gidajen giya ba, ba buɗe gidajen karuwai ba, ba inda aka buɗe yanzu. Eh? Wa in udtum fa udna. Wallahi Allah ya tona musu asiri. Ashe za a iya hana shan giya, za a iya hana zina, za a iya hana sata, za a iya duk wani barna, ashe za a iya hanawa. Duk wani abu za a iya hanawa. Ko ba haka ba ne ba? Idan ma na ce Allah ya sa in ƙaryan an rage, kar ku buɗe wayannan wurare, amma in kun buɗe ba, to karatun ko kan fara'idul wudu'i ne, sai mun jawo shi mun kai shi can. Muna da case a gaban Allah. Ashe Allah za a iya hana saba maka a bayan ƙasa, an ki. Allah ya ce ga kunan yan surut yana ganin mu, kan corona nan kawai kun bi kun, ashe tsiyan kawai ma kawai ni na barku. To me ya san abin da Allah zai turo kuma gaba, inda ya sake buɗe gidajen giya, gidajen karuwai, gidajen kaza, gidajen kaza. Me ya sababa wayannan kuke tsammani? Corona kanta da COVID din da wane ne wane ne, me ya sababa ta? Sabon Allah. To amma muminai su sai Allah ya ƙara musu imani. Shi mumini dama rayuwarsa gaba ɗaya alkhairi ne, haka annabi ya ce, ajaban li hayatil mu'min. Abun mamaki da rayuwar mumini, in alkhairi ya same shi ya taɓa lada, in sharri lada. In ba mumini ba, ba wanda yake da wannan. Idan alkhairi ya same shi sai gode wa Allah. In sharri ya same shi sai ya mai, sai koma, sai tuba zuwa ga Allah duka, sai ya haƙuri kuma sai Allah ya bashi lada. Da haka ta ina muke da asara?
Ta ina muke da asara? Kawai banda wulaƙanta Allah da raina Allah, wai a mayar a zama wai masallaci shine abu na farko da za a fara rufewa. Wallahi Allah ya taimake ku banda masallacin kaina. Allah ya saboda. Wa qad da'ufa iman, hakika wa imanin wasu yayi rauni, alladhina fi qulubihim maradun, wayanda a cikin zukatansu akwai cuta, imani sai yayi rauni. Yanzu wani ya bar zuwa sallan jami'i kenan. Wai Bafulatani ya ce Ali la aino ma waraino julurde. Ali bai yi dingishi ba ma, Ali ba da kai nake ba. Ali bai yi dingishi ba ma bai zo masallaci ba. Bare ya yi dingishi da an ce masa dillu julurde bai kai kosɗe am ɗo ni ke a shi dama baya so zuwa, ya samu hanya. Duk wanda kaga hankalinsa ya tashi kan rashin jam'i, to talaka ne mafiya yawa. Akwai daga cikin manya, amma kaɗan ne. Saboda shi babba dama baka ganin shi. Talaka wannan problem, to a wari julurde o ɗo wi'a ma wala Maggi, o ɗo wi'a ma ni kam jula saare. To kai talaka kuma ba zuciyarka ya mutu ba, ya za ka bi mutum wai ka je ka ce masa baka da Maggi a gidanka? Ka saki matar mana, wa ya ce dole ka yi aure? Tuzuran nan nawa cikin masallacin nan, me ya same su? Ba sa ci, ba su sha, ba su fi mu haske ba ne ba? Gayu ne sosai. Allah ka gafarta mana. Wannan ya kai ga wa asa'u zanna billah, aka yi wa Allah mummunan zato. An gane? Sannan wa azalul masajid, ya kai mutane suka kaurace wa masallaci. Walakin sai dai yadkhuluna al-aswaq, kasuwanni kam ana shiga. Ni abin da har yanzu ban gane amsan shi ba kenan. Har yanzu na zauna na haɗa 2 plus 2 baya bani 4 akan wannan. A'a, kasuwa ka je, banki ka je, mota ka shiga, wai interwane, intrastate, interstate, international, duk su suke karyawa. Shi wancan dama ya yi murtu akan hanya. Ka san shi ɗan Najeriya fa matsala ne, problem ɗan Najeriya, musamman abun ya zo arewa. Shi dama shi kuma shi jami'in tsaro da sauransu da wane ne, wannan ya zama hanyar samun kuɗi. Wai muka haɗu da wani cikin mota za mu wuce, wai wani driver ya cire zai ba shi kuɗi, ya ce, "No, no, I no go collect am hand to hand. You know social distance, drop am down, drop am down." Wannan sakarci ne, daga hannun wa ya fita to? Dan sun ce ko matarka ka taɓa zai iya kama ka. Social distance ina sai ku yi shi a waje, amma ba da matan ku ba. Allah ka gafarta mana. Amma mutane suna shigan kasuwanni, suna tafiya, su je nan, su dawo nan, su je nan, su dawo nan, duk ana yi. Lokacin da abun yake tsanani ma kenan, in za a yi tafiya ana ajiye wai kuɗin ma'aikata. Eh, wai wannan kuɗin ma'aikata ne. Da haka yana zuwa ya san checkpoint ɗin nan, nan zai bayar, nan zai bayar, nan zai bayar. Ko ba haka ba ne? Da haka kai, ko koronan ka ɗauka a boot ɗinka, go, go. In baka bayar ba ne ba sai a ce, "I will waste your time. You don't know me." Ko turanci bai iya da kyau. Da haka wasu wanda ya zama musu musiba, ya zama musu musiba. To, godiya ta tabbata ga Allah. Alhamdulillahi allazi qala fi muhkami tanzili. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya faɗa a cikin Alƙur'aninsa. A farkon Suratul Mulk, Allah ya riga da ya gaya mana yadda al'amarin yake. Na'am, sai Allah ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Na'am.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
To mu da Allah ya Yanzu yaran da aka haifa shekarar nan fa, shekarar nan ko koya, su ba cutar da suka sani a duniya da lahira sai corona. Yaro ƙarami a gida ba, ɗanka ƙarami bai da wayo a gida ba, zai ce baba corona. Duk abin da zai yi, za ka taɓa ce a corona. Yanzu ga makarantu a rufe, islamiyoyi.